Ya kamata ba a nan ga gayi ne, ini duka dubaye ne suke nan suna mutuwa cikin ƙasashen nan. Tsakankaninsu dubaye, ni na san abin da nake gayi.
Sosai kuwa, haka ne.
Kenan suna mutuwa. To mu Allah ke son mu, insha Allahu hita za mu yi. Muna nan muna sabon ƙawantaka da sarwar ƙasashe. Kun gani, ku shaidu ko 'yan ƙasa shaidu, wannan duk yana cikin mahita. Kenan sai in tsaida in ce bisa kai ga tsaro mun biɗi mahita cikin ƙungiyar da mun kai ta Alliance du Sahel, da ba ƙungiyar fatale ba ce, ƙungiyar masu ilimi ce waɗanda sun kasan manufa, sun san inda za su. Cikin tsanewa da tattalin arzikin 'yan ƙasa, ya zama arzikin 'yan ƙasa ba arzikin mutum guda ba da ke kwashewa ya sa aljihun shi da shi da iyalan shi. Wannan shi ma matakai ne da kun gani, ku shaidu ne da muna nan muna ga ɗaukar su kuma muna ga cika su. Bunƙasar da arzikinmu wanda Allah ya bamu na cikin ƙasa da na noma, muna nan bisa kai gare shi. Shi ke kawo ma waɗanda mun ka hana ma cuta ma 'yan ƙasa ke kucece kucece suna barazana. Na ƙarshe shine zuwa da zuwa na wajen kuɗi, shi ma insha Allahu yana cikin matakan da za mu biya ya zama mahita gare mu, mu ƙungiyar ƙawance ta Sahel.
Na'am.
Insha Allah.
Insha Allah. Kun kawo zancen kuɗi, akwai ita wannan ƙungiya ta ƙasashen yammacin Afirka da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki ta UEMOA, wacce tana cikin waɗanda sun kabi sahun na horon shi domin ƙaƙaba muna takunkumi, har ta ƙwace muna ma kwantotinmu na banki, ta ruhe muna kuɗi, ta yi kaza, ta yi kaza. Yan Nijar na ta ganin cewa to in an hita da sai yawo, me yasa kuma ita aka ƙyale ta? Muna da niyyar hita ko kuma yaya ne al'amarin yake?
Komi lokaci gare.
Na'am.
Na gaya ma baya, na ce tun 1991 ya kamata mu hita cikin ECOWAS wannan. Ba mu yi shi ba.
Sai yanzu.
Ta yanzu.
Na'am.
28 ga watan Janairu ko na 2024 mun ka hita. Komi lokaci gare. Na gaya ma Faransa shekara 107 a ƙaramin lissahi take cuta muna. Na ce bashin da ta ɗoka na ƙasashenmu na shekara 107 wannan, tun sawo ƙafarsu cikin ƙasashenmu da sun kai muna milkin mallaka har mu samu incin kanmu, har zuwa ga yau 2024 da muke tattaunawa, na shekara 65 wannan na incin kanmu zoke yanzu, duk abin da ta sata wannan sai ta maido shi. In ta maido shi, mu yi balas, mu lisaha na shekara.